Mun da Allah a yau 9 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wato Hijiriya, wadda ta daidai da Asabar 8 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga sabuwar sura, Suratul Alaq. Wannan sura, Suratul Alaq, ma'ana al'alaq shine gudan jini, shine al'alaq. Kuma wannan suna shine sunan da ya fi shuhura da shi a wajen musulmai, domin dawawin da aka rubuta na musulunci na farko na masahif da surorin da tafsirai da dawawin da suna, duk da wannan suna suke kiranta Suratul Alaq a mafi yawan su. Sannan ana kiranta da Suratul Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar yadda suka zo a bakin wasu daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, da su Abu Musa al-Ash'ari, da su Abu Salama ibn Abdurrahman, da Abu Raja, da wasu daga cikin tabi'ai, lokacin da suke yin bayanin ita wannan sura da cewa ita ce farkon abin da yake ta sauka daga Alƙur'ani. Akwai wasu sunaye da ake kiranta bayan wannan suna, bayan Suratul Alaq da kuma Suratul Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Akwai wanda ya kira ta da Suratul Iqra kawai, wani kuma ya kira Suratul Iqra wal Alaq, wani ya kira wata Suratul Qalam. Amma wanda ya kira da Suratul Qalam yana kuma kira Suratul Qalam da Suratul Nun wal Qalam. Sura ce Makkiya a bisa haɗuwar malamai, domin ita ce sura ta farko ma da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Ita ce farko a bisa magana, a bisa bayani na malamai, ita ce sura ta farko da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Wanda kusan wannan ya zama abu ne sananne ga dukkanin musulmi. Na ce wata sura ta fara sauka a cikin Alƙur'ani, ita sura ta Iqra. Har zuwa inda Allah ke cewa allama al-insana ma lam ya'lam. Ita wannan sura tana da ayoyi guda 20 a wajen mutanen Makka da Madina. Guraben ayoyinta 20. Amma a wajen mutanen Kufa da Basra, wuraren ayoyinta 19. A wajen mutanen Sham, wuraren ayoyinta 18. Ma'ana akwai wurare guda biyu da aya ce ko kuma ba aya ba ce ba. Wannan sura, Suratul Iqra, sura ce da take bayani akan al'amura ginshiƙai guda uku. Farko, tana magana akan fara saukar da wahayi a bisa cikamakin annabawa, fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na biyu, tana magana akan wato wuce iyaka da mutum yake yi idan Allah ya ba shi dukiya, da irin kangara suke yi da umarnin Allah. Sannan ta yi bayani na uku akan bayanin wani shaƙiyi, wani wanda Allah ya kwashe wa albarka, shine Abu Jahal, da yadda yake ƙoƙarin hana manzon Allah yin sallah. To za mu ji da ayoyi suka sauka game da wannan mutum, wannan kangararre. Da farko sura ta fara bayani a bisa fadala da Allah ta'ala yi wa annabinsa mai girma da ya sauka masa da Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ba ƙaramar baiwa ba ce ba, domin littafi ne da babu kamarsa. Tunda Allah ya saukar da shi tun har zuwa yanzu babu littafi kamar Alƙur'ani. Babban abin da yake tabbatar maka da haka, Shine yadda har yanzu babu wanda ya zo da wani littafi irin Alƙur'ani. Kuma a yanzu duniya ta shaida da wanda suka yi imani da shi da wanda ba su yi imani da shi ba, babu wani abu a duniya da ake karanta shi irin Alƙur'ani. Babu. Ita ce babban mu'jiza dawwamammiya da take tabbatar da gaskiyar wanda aka aiko. To wannan ni'ima ce babba da Allah ya saukar da Alƙur'ani, an saukar da shi da a garin Hira, inda kuma yake kamar da suka zo a ruwayoyin ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance farkon abin da aka yi masa sabo da shi shine ingantaccen mafarki, mafarki wanda yake ingantacce. Zai yi mafarki, sannan sai ya zo ya ga wannan mafarkin a bayyane kamar yayewar asuba. Ma'ana zai ga mafarki, yayi mafarkin abu, sannan sai zo ya abu da kuma tangararren ga shi bayyananne kamar da gani a cikin mafarki. Wannan shine abin da aka fara manzon Allah. Sai kuma aka soyantar masa da san bautar Allah saboda tsarkin zuciyarsa. Shi ne yake zuwa yake yin bauta a wani kogo wanda ake kiransa Garu Hira. Ya kasance yana ɗiban guzuri ya je ya ta yin ibada har sai wannan guzurin ya ƙare, sannan sai ya dawo gurin matarsa Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sannan ya ƙara yin guzuri, sai ya kuma komawa ya je ya ta yin bauta. A lokacin da yake wannan bauta, Jibril ya zo masa. Da ya zo ya ce da shi ya yi karatu. Ya ce, ai ni ba na karatu, ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake mutanensa abin da ya rinjaye gare su ummiya ne, bai saba da karatu da rubutu ba, to shi ma haka Allah ya ɗabi'antar da shi, baya rubutu baya karatu. Domin Allah ya yi wata shimfiɗa da cewa zai zo abin da ya gagari masu rubutu da masu karatu. Domin da a ce ya iya rubutu da karatu, to wannan zai sa kokonto a wajen wasu. Shi kamar da Allah yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Ba kasance ba ya Rasulullah kana karanta wani littafi kuma hannunka baya yi rubutu min qablu, ba su kana karanta wani littafi ba kafin a saukar maka da Alƙur'ani. Sai da aka saukar maka da Alƙur'ani aka ji kana rera Alƙur'ani. Wala taqutuhu bi yaminik, hannunka ma ba ta rubutu. Idan da a ce kai makaranci ne, da a ce kai marubuci ne, lan tabal mubtilun, sai masu ɓaci sai su yi kokonto a kan wani. Sai shi da mala'ika Jibril, ma ana bi qari, ba kuma sai ya matse shi, sai ya matse shi har ita zafin wannan matsa hatta balaga min jahada. Sai ya sake shi, sai i karatu. Sai ce ai ni ba na karatu. Ya kuma matse shi har sau uku. To a nan kun sai ce da shi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. To bayan wannan bayani, wannan ayoyi da aka saukar masa a wannan lokaci, to abin da sura kuma ta cigaba da bayani kuma wasu ayoyi da suka sauka bayan wannan wanda aka riskar da su a cikin wannan sura, shine Allah kuma ya bayani akan ɗabi'a ta ɗan adam. In dai ɗan adam bai san Allah ba, haka yake. Ma'ana ɗan adam yana ƙetare iyaka a rayuwa lokacin da Allah ya bashi dama, ya bashi dama ta dukiya, to wannan yana sa yana yin kangara. Wanda abin da ya kamata ga ɗan adam lokacin da Allah ya bashi wata dama, ya gode wa Allah, ya kuma ba Allah da wannan damar da Allah ya bashi. Amma ba ya ce zai yi jayayya ba, ko zai yi takama, ko zai yi kangara. To Allah sai ya kama insa ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Tabbas hakika mutum yana wuce gona da iri.
Dan yana ganin ya samu wadata, amma kuma shi na ila rabbika ruj'a, kuma zuwa ga Ubangiji ka za a koma da mutum. Sannan bisa ta bayanin Abu Jahal, fir'aunan wannan al'umma, da yadda ya nuna tsananin ƙiyayyarsa ga manzon Allah, da kuma da ya dinga ƙetare iyaka, wanda ya nuna gabarsa sosai, wanda cikin gabar tasa ne yake ce ya yi alkawarin cewa in dai ya ga manzon Allah an ila yana yin sallah, to abin nan zai masa abin da zai masa. Ma'ana ba zai yi da manzon Allah dinga zuwa nan masallaci mai alfarma yana yin sallah ba. Sannan kuma Allah ya ba mu labarin amma da maganar da yake yi zai gayyato wasu wanda za su taimaka masa, abokan zamansa. Za mu je da Allah ya masa raddi, ya kuma umarci manzon Allah cewa ya ci gaba da yin sallah, kuma ya ce zai kirawo abokansa. To Allah ce ya kirawo su, kuma za mu turo da zabaniyawa. To sannan surar kuma da ƙarshe sai ta rufe da yin kira zuwa yin sallah da ibada. Ma'ana wani abin armashi na wannan sura, ta fara da kira akan a yi karatu a nemi ilimi, ta ƙare kuma a yi sallah a yi ibada, domin ana kan cewa ilimi da aiki to su ne daidai. Ilimi da aiki wanda su ne daidai. Ilimi ba aiki akwai matsala, aiki ba ilimi